Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Mata sun sha magana akan abin da ya shafi ciwon nono ko kansa na nono ko kuma ƙululu da yake fitowa a cikin nono ya ƙi bajewa. Wasu nasu sanyi ne, daga sun fara shan maganin sanyi za su ji ciwon nonon ya bari, amma akwai alamu. Akwai mai ƙaiƙayi a kai, akwai mai feso ƙuraje a kai, akwai mai fito da ruwa. So wannan taimako da zan ba da, ko na sanyin ne ko na kansa ne, in kika yi insha Allahu tsawon wata ɗaya za ki samu waraka. Kafin nan, maganar maganin sikila da na yi, ina nan ina jaddada muku, wallahi ko wani kaji yana da sikila ko wata kika san tana da sikila, lafakaran ina sha gaya muku, ba alfahari muke ba, amma ku siya ku gwada maganin ku ga abin da Allah zai yi. Da na ce na yara ne daga shekara 6 abin da ya kasa, bincike ya kai bincike, duk shekarunka yanzu in dai sikila ce ku yi mana magana, da yarda Allahu ba da yardan mu ba, ba mu da komai, mu ba mu iya komai ba, Allah ne yake yi. Ku jarraba wannan maganin sikila insha Allahu rabbi, bacin kun sa maɗuɗin kuɗi kun karɓa an samu waraka, kuma sai kun mana addu'a. Sikila kowace iri wadda ake ƙara jini ko ruwa mai kwankwatsa duka dai. Idan muka dawo kan maudu'in mu na maganin ciwon nono ko kansar nono, abubuwa biyu rak za ku samu ku yi amfani da su. Sai ki saurara da kyau ki ji, saura ki kira ni ki ce ka ce da mi da mi, wannan bidiyon ba naki ba ne. In dai zaki ba za ki tsaya ki saurara ba, wucewa zaki, to yi gaba. Ganyen gwaiba, ganyen gwaiba, wasu su ce gwaba, zan sa hoton shi idan na samu. Shi za a samu kamar ƙwara 10 ko 12, ya danganta ga girman shi, tunda shi kusan duk kai ɗaya ne. Ana so a sa gishiri sai a wanke shi da ruwan zafi, a wanke shi. Bacin an wanke shi sai a zuba shi a cikin tukunya. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sa kina da hali ko kai kana da hali, sai ka sai zamzam lita 1, ruwan zamzam lita 1, sai a tafasa shi da wannan ganyen gwaiba. In kuma ba hali irin mu ne ayyuhan nasu, to sai a samu ruwa mai kyau mai tsafta sai a sa lita 1. Wannan lita ɗayan shi za a sa, idan baka iya aunawa ba ko baki iya aunawa ba, pure water guda 6, pure water guda 6, wasu kuma guda 5, ya danganta ga girman pure water. To sai a tafasa shi ya dahu, aƙalla ya minti 20 yana dahuwa ko 25. To idan kika dafa shi kenan sai ki samu guri mai kyau sai ki aje, sai ki tace shi kenan. Wannan lita ɗayan ba a son ya wuce kwana ɗaya ba a shanye shi ba. Kwana ɗaya in ma ya haura to kar ya wuce kwana ɗaya da wato safiya haka, wuni da safiya an gama da shi. Allah Ubangiji ya baku ikon gwadawa. Muna muku fatan alkhairi, muna ganin gaisuwa, muna godiya.